Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, wata Ramadan. Yan uwa musulmi, zan so in tunatar da kaina da kuma masu kallo na da saurare muhimmancin sallar tarawihi a cikin wannan wata mai albarka. Annabi alaihi salatu wassalam, annabin rahama, annabin jin kai, farin jaka da aikake daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kwadaitar da mu kuma ya zaburar da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam akan muhimmanci dangane da wannan sallah mai albarka, ita ce sallar tarawih ko kuma sallar tahajjudi ko sallar asham da ake faɗa a Hausa. Wannan sallah tana da matuƙar muhimmanci da kyakkyawar alaƙa da azumi. Na'am, ba cewa aka yi idan baka yi ta ba azumin ka bai ba, amma ka yi illa wa azumin ka, babbar illa. Duk wanda ya wayi gari bai sallaci waɗannan salloli na tarawihi ko tahajjudi ba kuma yana azumin Ramadana, wato ba ƙaramin tasgaro ya yi wa azuminsa ba. Allah ka kiyaye mu. Da maza mu da matan mu, wajibi ne, yana da abubuwa masu muhimmanci ƙwarai mu kula da shi a yanzu, mai da hankali akan wannan sallah din. Mu cika masallatan mu, mu yi ta wannan sallah. An ce aje a yi jam'i ne da saboda kore kasala. Aje a yi jam'i ne don saboda wanda ba iya yin karatun Alkur'ani wadatacce yalwatacce ba shi da shi, ya je ya saurari limamai ya ji karatun Alkur'ani. So manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, hadisi sahihi. Duk wanda ya azumin watan Ramadana yana mai imani da Allah kuma yana mai neman lada. Ashe ana yin azumin ne da imani da Allah, cikakken imani. Ana yin azumin watan Ramadana ne da kuma neman lada. Ina waɗanda suke cewa suna yin aiki ba don Allah ba su lada ba, ko ya musu azaba, ko ya ba su lada, ko kare ba su, ɗaya ne. Wallahi wannan tunani ne na kuskure ƙwarai da gaske. Ba daidai ba ne a ce wai zaka bauta Allah ka ce wai ko ya baka lada ko kare baka. To kai me ribar ka idan bai baka lada ba? Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala in ya riƙe ladan bai baka ba, ba zai karu da komai ba. Kamar yadda kuma idan ya maka azaba ba karuwa zai da komai ba, kuma idan ya baka ladan ba zai ragu da komai ba. To kaga ai gwanda ya baka. So yana daga cikin manufar addini, daga cikin manufa ta ibada, mutum yayi yana mai kwaɗayin Allah ba shi lada. Shi yasa manzo Allah ce imanan wahtisaban, yana yi da imani kuma yana al-ihtisab. Al-ihtisab shine kai aiki a baka lada. So Allah yana ba da lada ne ga mutum in yayi Ramadana idan yayi da niyyar Allah ba shi lada. Ba wanda yayi Ramadana dan al'ada ba, ba wanda yayi Ramadana dan kar a ce baya yi ba, ba shi ake nufi ba. A'a, wanda ya dan Allah ya ba shi lada. Allah ka ba mu lada akan azumin mu.